Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Dan na ara kamanninki? To ai ni tun farko ni ban san haka abin zai kasance ba. Dan haka ni ki fita ki bar min masoyina idan ba kya son tashin hankali.
Ke fa rubutu ne naki, ni kuma duka surar tawa ce. Kin ga, faɗi kuɗin rubutun ki da ɓata lokacin da kika yi, yanzun nan sai na turo miki.
Ina son kullum na ganki cikin wani yanayi na daban.
Wallahi kin fi ta kyau.
Sometimes what you believe is not what you see, and what you see isn't what you believe. The transformation of life is act of style, lies, fashion, and modern appears. Wacece, Wacece, sending a wrong numbers to dial a right figures.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa. Shahararren fim ɗin nan da kuka daɗe kuna jira mai suna Wacece, insha Allahu zai fara fita ranar 30 ga wata, ranar Litinin kenan, da ƙarfe 8 na dare zai rinka zuwa muku a tashar Al-Rahuz da ke kan manhaja ta YouTube channel da ƙarfe 8 na dare. Kar ku manta, sunan fim ɗin Wacece. Sannan kar ku manta ku ci gaba da subscribing ɗin a Al-Rahuz TV. Insha Allahu za ku ci gaba da kallon ƙayatattun shirye-shirye masu ma'ana, masu faɗakarwa, masu nishaɗantarwa. Salamu alaikum.
Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so'iza ba ta bari ba.
Ni wallahi na maida wani namijin ƙwarai ne. Daga ganin wannan kasan bai san mutuncin mata ba.
Gaskiya kina da ƙarfin hali. Dan yayi faɗa da ke sai ki faɗi haka? Yanzu fa kika bani labari wanda ya zage ki ya zagi mahaifiyarki ya zama masoyinki.
Ke dakata. Ba na son amin wannan misalin. Saboda an tuna min da wannan maganar kunya nake ji. Saboda yanzu ni da shi mun zama kamar wata da zara.
Gaskiya lamarin nan ya burge ni. Ni ma jin sa nake yi kamar wani tauraro. Kuma na yi alkawari kamar yadda na faɗa san shi, shi ma sai na sa ya faɗa sona.
Na ce ke ɗaurawa.
Jamila, na ji daɗin wannan haɗi da kike so a yi. Kin san ba zan taɓa juya maki baya ba, ba za ki taɓa zuwa da wata maganar da zan ƙi ba, in dai ba ta saɓa ƙa'ida ba. Saboda haka babu matsala game da wannan abu da kika zo da shi. In Allah ya yarda wannan haɗi da kike so a yi ba matsala.
Gaskiya baba, na ji daɗi sosai. Kuma lalle zan nuna maka ni ɗin jininka ce. Kuma lalle wannan haɗin da muke so mu yi alkhairi ne. Da ni da kai da Imam da kuma ita yarinyar da iyayenta.
Ba ki da matsala. Don haka zan same shi, za mu yi magana da shi. Na kuma tabbatar da cewar ba zai kuɓuce wa umarnina ba. Zai bi umarnina insha Allah.
Na gode sosai baba.
Babu matsala.
Baba, ga wannan.
Har da wata wahala kuma?
Wallahi ba komai baba.
To na gode. Na gode ƙwarai da gaske. Madalla. To shikenan. A gaida gida. Samun masu mutunci irin.
Gaskiya a tunanina mai zane ya fi ki gaskiya. Maganan da Hausawa suke cewa gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Abin da kika yi mai kwata-kwata baki kyauta ba.
Ke dalla dakata. Har wani gaskiya zaki gaya mu?
Gaskiya fa ta faɗa miki.
Saboda wannan mutumin da kika gan shi, wallahi yana da mugun cika alƙawari da kika gan shi.
Lalla ni bana son daɗin baki.
Ban san me yasa ba, ita duk maganar da za a gaya mata ta gaskiya ba ta so a gaya mata. Kuma in ba a gaya miki gaskiya ba, me kike so a gaya miki?
Wallahi babu wani zancen daɗin baki a cikin wannan maganar. Kin je mishi a wani yanayi ne. Kuma ni zane na lokacin da tafi ya je ya min zane na, hankali na a kwance, gashi da cika alƙawari. Na je na karɓi zane na lafiya ƙalau.
Ina ga kyauta ya miki. Maybe da akwai wata a ƙasa.
Wallahi ba kyauta ya min ba. Kuɗi na cas na basa ya zana ni. Na kama ta na tafiya ta.
Wannan kuma damuwa ku ce, ni kin ga tafiya ta.
Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so'iza ba ta bari ba. Da ta ɗaura, wanda ta shafa. Igiyar soyin ta yi ɗauri ba mai kwancewa.
Dan Allah ki ba mahaifiyarki haƙuri.
Igiyar soyin ta yi ɗauri ba mai kwancewa. Silar so da akwai tare ba kirgawa. Ina so kuma ina ɓoyewa bai dace ba, gaba kuma ta yi ta.
Assalamu alaikum. Barka da aiki.
Me kika dawo yi?
Kaga, ni ba faɗa ne ya kawo ni ba. Zuwa ne in baka haƙuri akan abin da ya faru. Dan Allah ka yi haƙuri. Na san abin da na yi maka bai dace ba. Na yi tunani, na ga maganganun da ka faɗa gaskiya ne. Amma dan Allah ina so ka yi haƙuri, ka yafe min akan abin da na yi maka.
Na ji daɗi da kika fahimci gaskiya da wuri haka. Ana son mutum mai hankali dama ya kasance irinki, wanda za a gaya masa gaskiya da ka baya je ya tuna nan abin da aka gaya masa. Yanzu me yake tafa da ki?
Dama dai akan maganar zanen nan ne. Dan Allah ina da buƙatar shi, ka yi haƙuri ka zana min. Saboda yana da matuƙar amfani a gare ni wannan zanen.
Shikenan, zan yi miki. Yanzu kin to da hoton ne ko a haka yake so na zana ki?
Yanzu na je na ɗauko wani hoton ne ko kuwa shigata ta yi a haka za ka iya zana ni?
Shigarki a haka ta yi, amma kuma idan kina buƙatar ki kawo hoton ne, ba ki da matsala.
Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so'iza ba ta bari ba. Da ta ɗaura, wanda ta shafa. Igiyar soyin ta yi ɗauri ba mai kwancewa, silar so da akwai tare ba kirgawa. Ina so kuma ina ɓoyewa bai dace ba, gaba kuma ta yi tasiri ta ƙi haɗawa. So mai cire gaba wannan ba shi iyawa. Ƙarshen gaba soyayya ba a kumawa. Idan rai ya kinta ta sai a haɗewa. Ai zama lau da fahimta ba ɓatawa. Ko an ɓata so shi ke gyarawa.
Salma, lafiya dai?
Ba lafiya ba.
To me faru?
Maganar soyayya ce ta kawo ni. Maganar gaskiya, na kamu da son abokinka. Da farko na so na bar abin a cikin zuciyata, amma kuma na kasa.
Salma, wannan ai ba wata matsala ba ce.
Kana ganin zai so ni?
Ni ma yana son ƙawarki, kuma halin da yake ciki ni ma shi nake ciki.
Amma me yasa tun farko baka gaya min ba? Dan ta faɗa soyayya da wani.
To ai shi ma Sagir ya faɗa soyayya da wata. Kuma idan dai har kika mun ƙoƙari kika janyo hankalinta ta saurare ni, ni ma zan yi ƙoƙari in janyo hankalinsa domin ya saurare ki insha Allah.
Ka yi alkawari?
Na yi miki alkawari.
Na yi alkawari ni ma.
Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so iza ba ta bari ba. Da ta ɗaura, igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so iza ba ta bari ba.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Al'ummar arewacin Najeriya har ma da kudanci, ga wani muhimmin sako zuwa gare ku daga babban kamfanin nan da yake samar muku da kayan sutura na maza da mata, MA Dan Canji Nigeria Limited, da ke kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo. Muke shelanta muku manhajar mu ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku garzaye ku neme mu a kasuwar Kantin Kwari, IBB Way number 80, daura da Sani Abacha, ko ku neme mu a reshen mu da ke number 15, layin Yan Nono, gidan Alhaji Awali Mai Dan Kwali. Ku zo ku yi tozali da falla-fallan atamfofi na alfarma da material na kaitare ni, ga kuma yaduna na zamani. Duk garaɓasa ce ta musamman ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku dai kawai ku neme mu a lambar mu kamar haka: number 80 IBB Way da ke cikin kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo, ko ku tuntuɓe mu a lambar mu wayar mu kamar haka: 091 36 36 5351 ko 090 21 11 17 44. Wannan lamba mun tanade su ne da musamman ga kwastomominmu da muke hada-hada kasuwanci da su ta musamman da suke a wajen Najeriya ko kuma a garuruwa da suke ƙetare da mu. Kwa iya neman mu ta manhajar mu ta WhatsApp da wannan lambobi, ka turo mana samfur idan kayi maka, sai mu tura maka, mu kuma ka turo mana kuɗi kai tsaye. Za mu tura maka kayanka har gida ba tare da tanga-tanga ba. AM Dan Canji Nigeria Limited, siyan nagari mai da kuɗi gida.